Wai kai ya sunanka? Messi. Messi kuma. A lokacin da kowa ya gama yarda gami da amanna da cewar ɗan ƙaramin Messi zai zama cikakken ɗan ƙwallo kuma ƙwararre. Sai kuma ƙaddara ta riga ta riga fata, inda aka samu matsala gagaruma. Iyayen shi suka ɗauke shi zuwa ga wani ƙwararren likita saboda girman da yake yi baya yin tasiri da yawa, baya kuma yin sauri. Hakan ce ta sa aka yi wa Lionel Messi gwaji na lafiya kamar yadda aka saba a asibiti. Daga ƙarshe sai likitoci suka gano matsalar da ke tattare da Lionel Messi tare da bayyana musu sakamakon gwajin lafiyar, inda ɗan wasan ya kamu da cutar nan ta growth hormone deficiency, wato cutar nan mai hana yara girma. Wannan labarin ya yi matuƙar jijjiga ga baki ɗaya ahalin Lionel Messi, kamar ka ce aradu ce ko kuma tsawa ta durowa dangin gabaki ɗaya. Amma daga nashi ɓangaren, gogon naku Lionel Messi ba abin da ya damu da shi face, "Shin zan ci gaba da buga wasa kamar yadda na saba?" Hakan ta samu ne duk da matsakaicin rashin kuɗi da suke fama da shi a ahalinsu. Amma duk da haka iyalan Messi da iyayensa dole ne su kula da lafiyar shi da ɗan abin da suke da shi. Haka ce ta sa aka rubuta wa Messi allurar da zai dinga yi wa kanshi, inda kuwa ɗan wasan ya ci gaba da yi wa kansa tun yana yaro. Amma Lionel Messi yana da ƙwarin zuciya tare da dauriya, hakan ta sa bai kaɗu ba ko kaɗan, ya ci gaba da yin wannan allura. Lokacin da Lionel Messi ya kai shekaru 11 a duniya ne ya ƙware a yi wa kanshi allura, kai ka ce wani haɗaɗɗen likita ne shi. To amma fa lokaci mai daɗi baya daɗewa, kamar yadda aka sani haka rayuwa ta gada. Ƙasar Argentina ta haɗu da wani balaƙaƙƙen matsalar tattalin arzikin ƙasa, inda ƙasar ta samu matsala. Hakan ta sa mahaifin Lionel Messi ya rasa aikinsa ga baki ɗaya kwata. Ga iyalai da suke cikin matsala ta rashin kuɗi tun kafin wannan matsalar, wannan ya kasance wani samun ƙarin matsin lamba ga yanayin da suke ciki maras daɗi. Bugu da ƙari, gashi kuma yanzu fa saboda abin ya kai makura, ba za su iya biyan kuɗin allurar Lionel Messi ba. Hakan ta sa Lionel Messi ya ɗaura burinsa ga baki ɗaya akan wasu ƙungiyoyi guda biyu kacal. Waɗannan ƙungiyoyi sun nuna suna sha'awar ɗaukar Lionel Messi tun a wannan lokacin. Wannan ƙungiyoyi ba wasu bane face Newell's Old Boys da kuma River Plate na Argentina. Amma fa abin da ake magana, duka ƙungiyoyin nan ba za su iya ɗaukan nauyin Lionel Messi ba, saboda haka suka ce ba za su iya ba, saboda babu wanda zai iya ɗaukan kasada domin ɗaukan wannan jidali na hidimar kuɗi akan ɗan yaro wanda yake ƙarami, ɗan tamulmuli kuma mara lafiya. Caca ce wacce ba kowa ne yake iya ɗaukan kasadar ɗauka ba. Har ta kai sai da wata ƙungiya daga ƙasar Spain ta miƙa hannun taimakonta ga wannan ahali. Sunan wannan ƙungiyar ba wata ƙungiya ba ce, ita ce FC Barcelona. Hakan ta sa Lionel Messi ya ɗauki yaron shi ɗan shekara 13 zuwa wata ƙasa ta daban inda ba Argentina ba, inda suka soma sabuwar rayuwa ba irin wacce suka saba ba. A makarantar Barcelona ta La Masia kuwa, abin da ya faru ne da ban al'ajabi. Yana zuwa kuwa wannan makaranta, Lionel Messi aka dinga kallon shi ana tunanin wannan kuma me zai zo ya buga, saboda yanayin kankantarsa. Hakan ta sa abokanan wasan shi suka dinga mai wani gani-gani tare da irin mai dariya gami da tsokana ta yaran Turawa. Wasu daga cikinsu kuwa har da tsokanar shi tare da yi masa ihu irin na tsokana da ganin ba shi da tsaho. Amma fa lokacin da ɗan wasan ya shiga filin wasa ya soma taka leda, duk wani kokonto da ake yi akan Lionel Messi sai gashi babu shi, kowa ya cika da mamaki. Baiwarsa gabaki ɗaya ta sa kowa shiga cikin mamaki na intaha. Bayan atisayen da aka yi ne kuwa na farko da Lionel Messi ya ɗauka, mai horarwar ya zo ya shiga cikin ɗakin canza kayan 'yan wasa zuwa wajen Messi kai tsaye tare da tambayar Lionel Messi, "Kai ya sunanka ne wai?" Inda ya ce musu
Messi.
Domin jin ci gaban wannan tarihin 'yan amana, duk mai so ya danna next domin ci gaba. Ku huta lafiya.